Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar a Gaza rahotanni na cewa jama'a na adana kayan abinci a yayin da farashin sake tashi a daidai lokacin da ake ƙara nuna fargaba akan ɗorewar yarjejeniyar tsagaita wuta. Gwamnatin Kenya ta ayyana zaman makoki na kwanaki 7 domin nuna alhini kan mutuwar tsohon firaministan ƙasar Raila Odinga. A Najeriya, 'yan uwan Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara da aka yanke hukuncin kisa bayan zarginsa da aikata ɓatanci ga biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yi watsi da batun cewa wasu magoya bayan malamin na barazanar kuɓutar da shi idan gwamnatin Kano bata gaggauta sakinsa ba.
A wannan fa magana ce fa ta sirin bahana, ba ta da tushe balle makama. Bai kamata a ɗauki wani jita-jita da aka tsinta a harkar social media wani kowa yana iya shiga ya faɗi abin da ya ga dama.
A jamhuriyar Nijar, wasu ɗaliban ƙasar ne suka mayar da martani akan umarnin da malamai suka ba su na bayar da dala 20 kowane ɗalibi domin amsa kiran da shugaban ƙasar ya yi.
Uwayen mu za mu biya. Ba mu yarda ba. Wallahi mun yarda. Uwayen ba su ba. Su ba mu kuɗin kare kuma su ba mu san furan.
Wallahi ba mu yarda da shi. Ni dala 10 10.
Bai yi. Uwayen mu suna nan da shan wahala neman muna kuɗi. To san furan ne ake ba su.
wasu kuma ko tuwo
To za ku ji tasirin cire wajibcin cin darasin lissafi ga ɗaliban da za su karanci kwasa-kwasan da ba na kimiyya ba a Najeriya. To amma kafin mu shiga cikin shirin, sai Raliya Zubairu ta karanto mana labaran duniya.
Rahotanni daga Gaza sun ce jama'a na adana kayan abinci yayin da farashinsu ya tashi a daidai lokacin da ake ƙara nuna fargabar cewa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ba za ta ɗore ba. Wani ɗan kasuwa a babbar kasuwar Khan Yunis ya shaida wa BBC cewa kowa na fargaba cewa za a daina jigilar kayan wato agaji. Jami'an Isra'ila sun ce ba za a buɗe babbar iyakar Rafa da ke kudancin Gaza a yau ba domin shigo da kayan agaji. Isra'ilar ta yi gargaɗin cewa za ta rage yawan kayan agajin da ake shigowa da su idan Hamas ba ta gaggauta wato miƙa sauran gawakin mutanen da ta yi garkuwa da su a Gaza ba.
Only seven bodies of deceased hostages have been returned to Israel.
Wakilin BBC ya ce zuwa yanzu gawakin waɗanda aka yi garkuwa da su bakwai ne aka mayar Isra'ila. Ana dai sa ran Hamas za ta tura da wasu ƙarin gawakin mutum huɗu a yau. Shugaba Putin na Rasha ya nemi ɗinke baraka da sabuwar gwamnatin Siriya watanni 10 da hamɓarar da gwamnatin amininsa wato Bashar al-Assad. Ya shaidawa shugaba Ahmed al-Shara da ya kai ziyara ƙasarsa cewa Moscow na la'akari da muradun al'ummar wato Siriya ba manufofin siyasa ba a dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Jami'an Siriya sun ce shugaba al-Shara zai buƙaci Mr. Putin da ya miƙa Bashar al-Assad da duk wani ɗan Siriya da ake zargi da aikata laifukan yaƙi da ke samun mafaka a ƙasar. Kenya ta ayyana zaman makoki na kwanaki 7 domin nuna alhinin mutuwar tsohon firaministan ƙasar Raila Odinga, wanda ya mutu yana da shekaru 80 a duniya. Shugaba William Ruto ya bayyana shi a matsayin wani jigo a demokradiyyar ƙasar kuma mai gwagwarmayar ƙwato 'yanci da bashi da tsoro.
Raila Odinga vied for the presidency five times, often uniting.
Wakilin BBC ya ce sau biyar Raila Odinga ya tsaya takarar neman shugaban ƙasa inda ya riƙa haɗa kan 'yan hamayya, sai dai bai taɓa samun nasara a zaɓen shugaban ƙasan ba. Zanga-zangar da aka yi bayan zaɓen shekarar 2007 da aka riƙa takaddama a kai ta yi sanadin mutuwar mutum fiye da 1,000 a rikicin siyasar wato a rikicin siyasa mafi muni da ba a taɓa ganin irinsa ba a ƙasar tun bayan samun 'yancin kai. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Sudan sun ce jirage marasa matuƙa sun kai wa Khartoum, babban birnin ƙasar, jerin hare-hare. Wani jami'in tsaro ya ce an harbo akasarin jiragen da suka nufi sansanonin sojoji da ke Umdurman da Bahari. Shaidu sun ce sun ga jiragen na shawagi a saman birnin kuma sun ji ƙarar fashewar abubuwa a cikin dare. Wannan dai ita ce rana ta biyu a jere da ake kai wa babban birnin ƙasar hare-hare ta sama da jirage marasa matuƙa. Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce ƙarancin kuɗaɗe na nufin za a iya tilasta mata rage tallafin abinci wato abincin da take baiwa mutane sama da miliyan 13, wanda wani abu ne da zai mai da hannun agogo baya kan ayyukan da aka shafe shekaru da dama ana yi domin kawo ƙarshen yunwa.
Every cut means that a child goes hungry or a mother skips.
Wakiliyar BBC ta ce daraktar hukumar ta WFP Cindy McCain ta ce kowane ragi na nufin yaro guda ba zai samu abinci ba, ko kuma uwa ba za ta samu abincin da za ta ci ba. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana sa ran samun tallafi wato ƙasa da kashi 40 cikin 100 a bana. Kuma ta yi gargaɗin cewa ayyuka shidda masu muhimmanci za su fuskanci tsaiko. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da suke a cikin wannan shiri, kuma za mu fara ne daga Kenya, inda tsohon Prime Minister ƙasar Raila Odinga ya mutu a ƙasar India. Wata majiya daga iyalansa ta shaidawa BBC cewa marigayi mai shekaru 80 ya rasu ne bayan an yi masa aiki a wani asibiti da ke ƙasar India. A 'yan makonnin da an yi ta yada jita-jita game da rashin lafiyarsa, duk da cewa iyalansa da abokan siyasarsa sun riƙa yin watsi da rahotannin da ke cewa yana fama da matsananciyar jinya. Rahoton Ahmad Kabo Idris.
A 'yan makonnin da suka gabata ne ake ta raɗe raɗin cewa rashin lafiyar Raila Odinga ta tsananta, sai dai iyalansa da abokan siyasarsa sun musanta rahotannin da ke cewa yana cikin mummunan hali. Shugaban Kenya William Ruto ya bayyana Odinga a matsayin haske na jarumta kuma uba ga demokradiyyar ƙasar. A wata sanarwar kai tsaye da yi wa manema labarai ta gidan talabijin, Ruto ya ayyana hutun kwanaki 7 na zaman makoki. Shugabannin siyasa na duniya na ci gaba da tururuwar aika sakonnin ta'aziyya, ciki har da Firayim Ministan Indiya Narendra Modi, wanda ya bayyana Odinga a matsayin babban jigo a harkar siyasa da kuma amini ga ƙasarsa ta Indiya. Tun da farko, Shugaba Ruto ya ziyarci iyalan Odinga a gidansu da ke Nairobi, inda ya miƙa ta'aziyyarsa ga matarsa Ida Odinga da sauran 'yan uwa. Magoya bayansa sun fito kan tituna domin nuna jimami, musamman a yankin yammacin Kenya da kuma wasu sassan birnin Nairobi inda yake da manyan magoya baya. Ya tsaya takarar shugabancin ƙasa sau biyar ba tare da nasara ba. Duk lokacin da ya sha kayi yakan ce an sace masa nasarar da ya yi. Sai dai kotun kolin Kenya ta tabbatar da ƙorafinsa bayan zaɓen shekarar 2017, inda ta soke nasarar Uhuru Kenyatta tare da bayar da umarnin a sake gudanar da zaɓe. Amma Odinga ya ƙaurace wa shiga zagaye na biyu, inda ya nema a yi wa hukumar zaɓen ƙasar garan Bawul. Daga bisani ya yi sulhu da Kenyatta, magoya bayansa sun fi kiransa da Baba da kuma Agwambo, wato ikon Allah, da kuma Tinga, wato tarakta, wani lakabi da aka samo daga alamar jam'iyyarsa a zaɓen 1997.
A gaida Ahmad Kabo Idris. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya sanar da cewa yayin da Najeriya ke cikin yanayi na bunƙasa ɓangaren tattalin arzikinta, a yanzu haka ana samun ci gaba sosai a ɓangaren. A cikin watan Oktoban da muke ciki, sashen kula da sanya idanu kan lamarin tattalin arziki a ƙasashen duniya ya yi hasashen cewa za a samu bunƙasar tattalin arziki a Najeriya wanda zai karu da kashi 3.9 cikin 100, kuma ɓangaren arzikin da ake samu a cikin gida na daɗa bunƙasa. Rahoton Abdu Halilu.
Mr. Tobias Andrian, mashawarci a babban asusun bada Lamuni na Duniya, ya sanar da haka ne a taron shekara-shekara da ke wakana a Washington tsakanin asusun bada Lamuni na Duniya da kuma Bankin Duniya kan rahotannin da aka gabatar. Ya shaida da cewa duk da matakan da gwamnatin Najeriya ke ɗauka, musamman ma batun karya darajar naira da cire tallafi, suka yi matuƙar jefa rayuwar 'yan ƙasar cikin matsi. A zahiri an so maganin tasirin matakin, la'akari da bunƙasar tattalin arziki da ya ce ƙasar ta samu sanu a hankali. Sannan ya ce idan aka daure aka sake hankuri, a baɗi hasashe zai inganta da maki 4.2 cikin 100. To komi masana ta ɓangaren tattalin arziki a Najeriya suke za su ce kan wannan magana? Ishawu Aliyu mai sharfi ne kan tattalin arziki a Najeriya na cewa.
Lallai gyare-gyaren da ake tattalin arzikin ƙasa yana haifar da ɗamar ido, musamman yadda kuɗaɗen shiga na gwamnati ya ƙaru wanda za ka gani kirikiri. Haka kuma matakan da babban bankin ƙasa ya ɗauka na daidaita farashi wanda yake rage hauhawan farashi, shi ma wannan a bayyane za ka gani. Shi kuma wannan ci gaba da aka samu, wanda ko muke tunanin shi ma zai ci gaba ne, shine in ka duba tsare-tsare na haraji wanda gwamnati ta kawo, wanda kuma wannan tsare-tsare na haraji shi ma zai ƙara samar da ƙaruwan kuɗaɗen shiga ne, wanda waɗannan kuɗaɗen shigan idan suka ƙaru ma gwamnatoci hawa-hawa shi ma zai ba da gudunmawa, amma sai an sake wasu fasali na tsare-tsaren abin da ya shafi aikin noma da kuma abubuwan da kan gina harkar noma ɗin. Wannan shi zai fi gina tattalin arzikin ƙasa.
Ta wani ɓangare kuma, wani abin da rahoton ya duba shine kuɗin da ake fitarwa daga ƙasar zuwa wasu haramtaccen hanyoyi da ba su dace ba. Wata babban matsala ce da ke kawo naƙasu da tankwafit bunƙasar tattalin arzikin na Najeriya. Ko na irin mataki ya kamata a ɗauka domin dakatar da irin wannan lamari? Ga abin da Isha'u ya ci gaba da cewa.
Babban banki ai ya fito da hanyoyin rage yawan kuɗaɗe a hannun al'umma, wanda da ana yin haka ne don a rage hauhawan farashi. To kuɗaɗen da yake shiga hannun asusun gwamnati wanda ake rabawa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi, waɗannan kuɗaɗe sun ma 'yan siyasa yawa, saboda da yawa daga cikin kuɗaɗen suna komawa badakalar hanya na wajen canza kuɗaɗen zuwa wasu kuɗaɗe na ƙasashen waje. A nemo hanya ingantattu wanda za a rinka zuba jari da kuɗaɗen madadin hauhawan kuɗaɗen da aka samu a ta raba su wata-wata.
A ɓangaren tattalin arzikin na Najeriya, idan aka murmure nan gaba kowane ɗan ƙasa zai dara. Abdou Halilou, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda ake ci gaba da samun karuwar zaman ɗarɗar tsakanin 'yan uwa da magoya bayan malamin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da aka yanke hukuncin kisa bayan zarginsa da aikata ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwansa sun ce sun kai masa ziyara a gidan yaron da ake tsare da shi a farko da ke Kano, amma ba su same shi ba. Wannan lamari dai ya jefa fargaba ga al'ummar jihar bayan da wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna masu goyon bayan malamin na barazanar kuɓutar da shi idan gwamnatin Kano bata gaggauta sakinsa ba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun daga lokacin da hukumar da ke lura da gidajen gyara hali ta Najeriya ta sauya masa wuri zuwa gidan gyara hali na Kuje da ke Abuja, yan uwa da magoya bayan Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda tun asali ake tsare da shi a gidan yarin Kurmawa na jihar Kano bisa tuhumar batanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun bayyana damuwa inda suka ce an ɗauki matakin ne ba tare da sanar da su ba. Mabiya da iyalan malamin dai sun shiga rudani a jiya Talata bayan da suka kai masa ziyara a gidan yarin, amma sai suka tarar bayanan. Malam Askiya Nasiru Kabara dan uwa ne ga Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, ya shaida min cewa matakin ya daure musu kai.
Da farko an je ne kawai an tarar ba a same shi ba, kuma babu wani cikakken bayani da za a yi wanda za a samu nutsuwa. Amma daga baya mun samu tabbaci daga wajen ita hukumar da take kula da gidajen gyaran hali cewa sun mai da shi gidan gyaran hali na Kuje da yake Abuja. Kuma maganar da ake ciki yanzu ma, daga cikin memba na family ɗinmu sun je sun sadu da shi, kuma an same shi yana nan lafiya lau ba tare da wata matsala ba.
Su hukumomin da ke lura da gidajen gyara hali na Najeriya suna cewa kamar akwai wani bidiyo da ake zargin wasu ne daga cikin magoya bayan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara suka wallafa, inda suke cewa ya zama wajibi a sake shi ko kuma su fasa gidan yarin da ƙarfi su fitar da shi. Me za ku ce game da wannan?
A wannan fa magana ce fa ta sirin bahana. Ba ta da tushe balle makama. Bai kamata a ɗauki wani jita-jita da aka tsinta a harkar social media wanda kowa yana iya shiga ya faɗi abin da ya ga dama, ya kuma danganta kansa da duk inda ya ga dama, a ce da wannan za a ɗauka kuma a yanke wa tafiya wacce take mai ɗimbin jama'a miliyoyi na ƙaƙƙarfa irin wannan da wata sirin bahanar wani mutum da ba ma saninsa aka yi ba a social media.
Ita ma ƙungiyar Majama'a Ashabul Kafiwar Raƙim a Najeriya ta bayyana damuwar ta a wani bayanin da ta wallafa a shafinta na Facebook cewa jami'an gidan yarin Kurmawa da ke jihar Kano sun ɗauki matakin sauya malamin gidan yarin ne bisa alakanta lamarin da wani bidiyo da wani matashi da ake kyautar zato magoyi bayan malamin ne da ke zaune a wata ƙasa a arewacin Afirka ya wallafa, inda ta ce ba da yawunta ba. Kazalika Malam Askiya Nasiru Kabara ya ce ci gaba da tsare malamin ya saba wa shari'a, kuma tuni suka ɗauki matakin ɗaukar ƙara domin tabbatar da ya samu 'yancinsa.
Magana ce ta siyasa daman ƙirƙirar ta aka yi. Mu mun san cewa insha Allahu duk lokacin da aka fara sauraron karan nan, in dai za a tsaya a yi adalci, a kalli irin yadda aka gudanar da shari'an nan a baya ta ɓangaren tanade-tanade na shari'ar musulunci da ɓangaren tanade-tanade na kundin tsari na mulkin Najeriya, wannan shari'a dole a ruguje ta domin babu adalci a cikinta, babu tanade-tanaden da suka dace Da kundin tsarin mulki. Don haka mu muna da yakinin cewa in dai za a buɗe kisan shi Abdul Jabbar a yi masa adalci, to dole ne a ruguje wannan hukunci da aka yi na baya, a sake shi koma cikin iyalinsa.
To sai dai a hirarsa da BBC, Abubakar Umar, mai magana da 'yan hukumar gidajen gyara hali ta Najeriya, ya tabbatar da cewa Sheikh Abdul Jabbar na gidan gyara hali da ke Kuje, kuma an ɗauki matakin ne lura da cewa zai iya fuskantar barazana ko ma ya zama barazanar ga zaman lafiyar al'umma shi kansa. A ranar 15 ga watan Disamban shekarar 2022 dai ne wata babbar kotun shari'ar musulunci da ke jihar Kano ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda tuni kuma ya musanta yake ƙoƙarin ɗaukar ƙara. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu a Abuja ƙarfe 3 ne da kwata, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar da ke makwataka da Najeriya. Aisha Sharif ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu je Rasha, inda shugaba Vladimir Putin ke ƙoƙarin gyara alakarsa da sabuwar gwamnatin Siriya. Mahukunta sun tabbatar da gawakin uku daga cikin mutum huɗu da Hamas ta mayarwa da Isra'ila. To amma akwai rahotannin da ke cewa za a gudanar da bincike akan gawa ta huɗu domin tabbatar da cewa tana ɗaya daga cikin mutanen da Hamas ɗin ta yi garkuwa da su. Rahotanni sun ce ana kyautata tsammanin za a ɗauke gawakin huɗu daga Gaza a yau. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Ɗaya daga cikin gawarwakin da aka gano ana zargin ta Tamir Nimrodi ce. Rahotanni na nunar da cewa masu bincike na duba yiwuwar gawa ta huɗu ta ɗan Falasɗini ce. A farkon wannan shekara, Hamas ta miƙa wani ɗan Gaza a musayar da ta yi da Isra'ila. Jinkirin da ƙungiyar Hamas ke yi wajen miƙa gawarwakin ya sanya fushi a Isra'ila da kuma haifar da fargabar zai iya kawo cikas ga yarjejeniyar tsagaita wutar. Hukumomin Isra'ila sun yi barazanar jirgin ta buɗe iyakar Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar da kuma takaita shigowar kayan agaji a matsayin hukunci. Sai dai gidan rediyon gwamnati na Isra'ila ya rawaito cewa hakan ba zai faru ba tun da yanzu an riga an miƙa ƙarin gawarwaki. Kwana guda bayan da Hamas ta miƙa dukkanin Isra'ila wanda aka sako suna raye guda 20, hukumar agaji ta Red Cross ta tabbatar da cewa an dawo da gawarwakin Falasɗinawa 45 da aka riƙe a Isra'ila zuwa Gaza. Dr. Muhammad Zako, daraktan babban asibitin zirin Gaza, ya ce an kafa tawagar ƙwararru domin bincike da kuma gano waɗannan gawarwaki. Ya ƙara da cewar akwai kuma alkawarin za su karɓi ƙarin gawarwaki a kwanaki masu zuwa, matuƙar tsarin yana tafiya yadda ya dace ba tare da tangarɗa ba. Rahotanni sun nunar da cewa yarjejeniyar tsagaita wutar ta amince da yiwuwar cewa Hamas da sauran ƙungiyoyin Falasɗinu ba za su iya gano dukkanin gawarwakin Isra'ilawa ba kafin ranar ƙarshe ta Litinin. A cikin zirin Gaza kuwa, wasu mazauna zirin sun ce babu ruwa, babu wutar lantarki, an fara hada-hadar kasuwanci musamman na abinci.
A gaida Ahmad Kabo Idris. A jamhuriyar Nijar yau ne ɗalibai da malamai suka koma makaranta faɗin ƙasar bayan kammala dogon hutun shekara. Sai dai ƙungiyoyin malamai da dama na ƙorafi kan yadda za su koma makarantar ba tare da samun albashinsu ba, inda wasu ke bin albashin watanni 2. Duk da halin da ƙasar ke ciki na fatara da talauci. Hukumomin ƙasar su umarci malamai da su yi kira ga ɗalibai da su ba da taimakon kuɗi dala 20 domin amsa kiran da shugaban ƙasar ya yi idan kowane malami inda aka buƙaci kowane malami ya rubuta hakan a babban allon karatu da ke kowane aji. A rahoton Cima'ila Isufu.
Ga ministan ilimin ƙasar, farkon shekara ta makaranta lokaci ne na musamman don sabuntawa, bege da kuma sadaukarwa. Ta ce yana nuna damar da za su daidaita ayyuka tare da yanayin sake gina tsarin ilimi, wani yanayi mai ƙarfi da mahimmanci ga al'umma da ke mayar da hankali ga ci gaban tattalin arziki da na zamantakewa. Ko da yake Jariri Labo, sakataren ƙungiyar ƙwadago ta Sinafses, na cewa za su koma makarantar ne cikin wani yanayi na jiran albashi.
Za mu komawa ne cikin yanayi musamman jiran a biya mu albashi. Amma in ana so ga shekara da aka koma ta zama ta tsanaki, to ta kamata a ce albashi ana biyan shi kan lokaci, sannan kuma alƙawalin da aka mu na ɗauka 'yan kwantaragi dindindin a ce an cika shi.
Ko da yake Abdurrahman Kulbali na ƙawancen ƙungiyoyin Dynamic cewa yake koma makarantar ta zoma malamai a birkice.
Lakwal in za a koma ta sai komi da komi ya kammala, komi da komi ya hau daidai, malaman makaranta suna cikin yalwanta da nishaɗi na rayuwa. A ce malaman makaranta sun koma aji, sun koma wurin aiki, ana murna. To sai kashi wannan karan ta zo mu a gurgunce.
An yi bikin komawa makarantar ta bana a hukumance a Walam da ke yankin Tillaberi. Bikin da ya samu halartar ministan ilimi ta ƙasar Dr. Elizabeth Sherif.
Wacce ta jaddada ƙoƙon barar shugaban ƙasa na neman taimakon sefa 20-20 ga kowane ɗan ƙasa, kamar yadda Jariri Labo, sakataren ƙungiyar Nasi Nafses da ke cikin tawagar ta minista, ya bayyana mana.
Cikin jawabin da ta yi, ta nuna godiya sosai bisa kan gudunmuwar da 'yan kwadago suke kawa, kuma ta yada wata magana ta shugaban ƙasa: muna so mu ga incin kan mu ya tabbata, mun ɗauki wasu buƙatunmu mun biya mu kanmu, to dole ne sai ɗan Nijar ya ba da gudunmuwar shi ta dala 20.
Ta haka ne a cikin makarantun ƙasar aka umarci malamai su rubuta wannan buƙata ta 20-20 da babban baki ga allo, umarnin da Madan Lawali Hassana, shugabar makarantar Fudiriyar N da ke Yamai, ta ce sun aiwatar da shi, tana cewa.
Duk na sanya kowace mutum na ce ta rubuta a tablanta. Kenan duk wanda ya zo dai ya gani ga yanan wurin. Sako ne kenan daga gwamnati kenan, kuma gashi nan wurin. Na sanya a rubuta. Muna cewa mu yi reunion da uwayen yara mu musu explique abu yanda yake. Tunda wani yaro in ya je gaya ma uwaye, uwaye ba su ganiya, ba su fahimta abin da ake nihi.
A sai a je Saturday a birnin na Yamai, ɗalibai ne ke ta bayyana ra'ayoyinsu game da wannan buƙata da aka rubuta ga allunan azuzuwansu, yayin da wasun ke cewa za su ba da, wasun aka san hakan suke bayyanawa.
Uwayen mu biya. Ba mu yarda ba. Wallahi mun yarda. Uwayen ba su ba. Su ba mu kuɗin kari kuma su ba mu san furan.
Wallahi ba mu yarda da shi. Ni dala 10 10 ta.
Bai yi. Uwayen mu suna nan da shan wahala neman muna kuɗi. To san furan ne ake ba su.
wasu kuma ko tuwo
To an ba su san furan, a ba su san wani su ko dala 10, wani su ko dala.
Wasu ba ma ba su kuɗi, sai dai su koma gida da recreation su ci tuwo su dawo. Wasu bisa babu ma.
Wa an yi bayanin jama'a waɗanda mutane waɗanda adda masu ruwa da tsaki da kuma sauran jama'a wanda adda ƙorafai akan waɗannan, duk an zo an zauna an saurare su. Yawwa, to in an zo yanzu aka gama wannan, to kwamiti ɗin zai sake zama na harkar zaɓe, zai sake zama ya duba abubuwan da an ka kawo. In an yadda da wannan, to shine za a sake zuwa kuma. Shi yasa da kwamiti ɗin biyu duka suna zama tare don kada a samu matsala.
Na'am.
To in an zo aka yadda, sai a kai a House kuma a kawo a Senate. Abin da aka kai House shine za a kai Senate. Lokacin ne su kuma kowace majalisar wakilai da majalisar dattawa, kowace za ta yi zaɓen ta daban. In abu ya faɗi a kowace majalisa, to ya faɗi kenan.
Na'am, kamar shi wannan ƙudirin kamar yana buƙatar kamar kashi 2 ne bisa uku ko kuma shi ne mai buƙatar.
Akwai ƙudura da yawa ai, ba ƙuduri guda na ba.
Na'am, eh, wai kamar shi wannan ɗin misali.
Akwai da yawa an yi su ne kowane kamar doka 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 doka, saboda in ka yi shi ƙuduri guda, in ba a da shi ba, kenan komi da komi ya faɗi. Shi ne ake yin shi kowane ƙuduri daban-daban da kowane ƙuduri daban-daban, kowane canji da ake so sai a yi mishi ƙudurin shi daban. Kowane canji da ake so na constitution. Amma na zaɓe shi guda ne. Yawa, shi in ya tahi
gaba ɗaya ya tafi kenan duka a dunkule yake.
yawa, ya tafi Gaba ɗaya. Yawa.
Na'am, to ban sani ba, distinguish, kafin ka tafi, ko kuna sanar da cewar kamar ita wannan magana ta ɗan fara ta da ƙura, musamman daga ɓangaren 'yan adawa, suna ganin batun janyo zaɓen nan baya kamar wata dama ce ta abawa su jam'iyya mai mulki wani fifiko haka akan.
Eh, to yanzu ai su kuma dole su je su zauna, to mai suke so a yi? Suna son a rantsar da mutanen da an ce sun ji zaɓe kafin shi a yi shari'a, ko kuma suna son a'a, a bari sai an gama duk shari'o'in zaɓe, an gama su, sannan a zo a rantsar da waɗanda an ce sun ci zaɓe. Menene ake cikin turawa suke kiran shi kan eat your cake and have it. In dai kuna son a bari sai an gama shari'a sannan a rantsar, ko kuma a bari a yi yadda aka yi a da.
Sanata Yahaya Abdullahi, sanata a Najeriya kenan. To har yanzu muna kan batun zaɓen, amma yanzu a Kamaru. Da jagoran adawar Kamarun Issa Tchiroma Bakary ya ikirarin samun nasara zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Lahadi. Cikin wani bidiyo da ya fitar da tsakar daren da ya gabata, Mr. Bakari ya gode wa al'ummar Kamaru da kuma buƙatar shugaba Paul Biya ya amsa shan kayi. Ikirarin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar zaɓen ƙasar ke ci gaba da tattara sakamakon zaɓukan da kuma gargaɗin fitar da sakamakon da ba na hukuma ba. Rahoton Abdu Halilu.
A cikin wani jawabi ta bidiyo da ke tashawagi a kafin sadarwa na zamani tun daga bakin ƙarfe 12 na daren jiya, Issa Tchiroma Bakary ya yi godiya ga 'yan ƙasar Kamaru da suka amince da shi da kawo sauyi da yin nasara a wannan zaɓe. Ga kaɗan daga cikin abin da yake ce a cikin bidiyon.
I want to say thank you to the Cameroonian people. Thank you for believing in me
Ina so in yi godiya ga al'ummar Kamaru, ina mai godiya da amincewa da ni, ina kuma ƙara godiya da amincewa da mu. Ina matuƙar godiya da amincewa da sauyi. Ina godiya ga dukkan waɗanda suka kaɗa ƙuri'a. Ina godiya ga waɗanda suka kare ƙuri'unsu. Ku ne gwarazan gaske game da wannan nasara.
Ɗan takarar ya ƙara da cewa.
I want to say it with gravity and simplicity.
Na faɗa ƙwarai kuma cikin sauƙi, jama'a sun zaɓe ni, kuma dole ne a amince da zaɓen.
Ya kuma yi alkawalin cewa zai raba sakamakon zaɓe a faɗin ƙasar ta Kamaru baki ɗaya har zuwa ƙasashen waje. To sai dai duk da cewa ba a sanar da sakamakon zaɓen ba a hukumance. Issa Tchiroma Bakary.